Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. 'Yan cikin wannan gida, muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma ga babban sirrin mallaka za mu ba ku. Wannan sirri ne na mallaka mujarrabi mai ƙarfin gaske, insha Allahu ta'ala. Duk namiji saurayi da kake da budurwa, kana so za ka mallake budurwarka don ta so ka, don ta ƙaunace ka. Kana so hankalinta da tunaninta da ra'ayinta ya dawo kanka. Kana so budurwarka ta so ka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar. Za ka mallake budurwarka, za ta so ka, za ta ƙaunace ka, insha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirrin mallaka ne, insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye, insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki na musamman, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka za mu ba ku. Laƙani ne na mallaka za mu ba ku mai ƙarfin gaske, insha Allahu ta'ala. Duk namiji saurayi da kake da budurwa, to albishirinka, wannan sirrin naka ne. Duk saurayi da kake da budurwa kuma ka tabbata tsakaninka da Allah wannan budurwar taka son ta kake yi da aure, aurenta za ka yi. Amma kuma ita budurwar taka tana nuna maka ba ta son ka, tana nuna maka ba ta damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. Idan ka je ƙofar gidansu ma ka aika ta sai ta ƙi zuwa, ko idan ka kira ta a waya sai ta ƙi ta ɗauka, kai kuma ka rasa yadda za ka yi. Kana ta so ka ga ka samu wani sirri na mallaka, yanda in ka yi amfani da wannan sirrin za ka mallake budurwarka. Kai dai kana so ka mallaki budurwar nan taka ne saboda ta so ka, saboda ta ƙaunace ka, saboda hankalinta da tunaninta da ra'ayinta ya dawo kanka. To ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake budurwarka, za ta so ka sosai, insha Allahu ta'ala. To yanda ake amfani da wannan sirrin shine, duk namiji saurayi da kake so za ka yi amfani da wannan sirrin mallakar saboda ka mallake budurwarka. To daga sallar asubahi ne ake fara shi. Yauwa, idan ka zo masallaci ka yi sallar asubahi, to za ka yi, bayan an yi sallar asuba an idar da sallar, to za ka yi istigfari 100, za ka yi hailala 100, za ka yi salatin Annabi 100. To sai ka ɗaga hannayenka sama sai ka faɗi Rabbana sau uku. Bayan ka faɗa, sai ka ƙudurta niyya, sai ka faɗi: "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin faman tabi'ani fa innahu minni." Da niyyar Allah, budurwata wance Allah ka mallaka min ita, Allah ka mallaka min ita, Allah ka mallaka min ita, ka faɗa sau uku. Sai ka faɗi: "Ya Rabbi Allah, ka jefa sona da ƙaunata cikin zuciyarta, Allah ka juyo da hankalinta kaina, Allah ka jawo ra'ayinta zuwa gare ni, Allah ka karkato da hankalinta kaina, Allah ka lulluɓe zuciyarta da sona da ƙaunata." To haka za ka faɗa. To duk bayan sallan farilla ake yin sa. Yauwa, in ka yi sallar asuba za ka yi, in ka yi azahar za ka yi, in ka yi la'asar za ka yi, in ka yi magariba za ka yi, in ka yi isha za ka yi. Duk bayan sallan farilla ne ake yin sa. Ana yin sa ne 1111, kuma ana yin sa ne tsawon kwana 7, amma ba a yin fashi. A rana ta takwas za ka nemo kaji, kaji mata manya guda uku, sai ka zo sai ka yanka, sai ka gasa, sai ka rabar wa almajirai sadaka.
To wallahi wannan sirrin mallakar in ma da budurwarka ba ta son ka, to in har ka yi wannan sirrin mallakar to za ta dawo tana son ka in sha Allah. Domin wannan sirrin mallakar budurwa ne mai ƙarfin gaske, sai dai in mutum ba ka yi shi akan budurwa. Amma in dai kana da budurwa, kai dai buƙatar ka so kake budurwarka ta so ka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar kuma ka yi shi yanda muka faɗa ma. In dai har ka yi shi yanda muka faɗa ma, mun faɗa muku 1,100 ake yin sa da 11 duk bayan sallar farilla kuma tsawon kwana 7. In sha Allah. To 'yan uwa Allah ya taimake mu, kuma duk mutumin da yake so za a masa wani aiki, mu muna ba da taimako ɓangaren samun mijin aure ga mata, muna ba da taimako ɓangaren mallakar miji, kasuwanci, a su farraƙo da dai sauransu. Ko da ace mace tana neman mijin aure, in har kin tuntuɓe mu kin mana magana, in sha Allah to akwai taimakon da muke bayarwa. Haka mutumin da yake yin kasuwanci, kana saye da sayarwa, kana so jama'a su riƙa zuwa wajenka siyayya, to in sha Allah in har ka tuntuɓe mu akwai taimako da za mu baka na musamman. To 'yan uwa Allah ya taimake mu. Bisalam.